Barka da zuwa.
Yau ran.
Sannu da zuwa.
Baba, ina yini?
Lafiya lau, Ina gajiya?
Muna lafiya. Ya gida?
Lafiya lau.
Ya hidimomi?
Na aika na ce Malam Musa ya zo, ashe kai ne?
Eh, ni ne baba.
Allah mai girma.
Ai an gaya min ne na ce to ba zan kasa a gwiwa ba, gara in zo.
Eh, ka yi ƙoƙari, ka kyauta wallahi.
Allah ya sa dai lafiya.
Ai ni lafiya lau.
To alhamdulillah.
Ina ganin fuskarka. Na ga fuskar mutunci da girma.
Gaskiya ne.
Amma kuma magana auren ƙanwata da kake yi. Magana auren nan ya tashi hankalin 'yan uwanmu da nawa da naka. Malam Musa.
To ai dama su nake jira a zo a yi magana ta fitowa in fito a zo a yi. Shi yasa nake so dama da abin a kawo ƙarshen sa. Lafiya dai ko?
Malam Musa, ƙarshensa da za a kawo.
Eh.
A dalilin wannan aure da ake so a ƙulla, ni nake so in ƙulla, ni ne babban wa uba.
Haka ne.
To abin ya zama tashin hankali, Malam Musa.
Billahi na ne.
Malam Musa, wannan abu ya zama tashin hankali.
Ina jin ka baba. To Allah ya kiyaye.
Magana auren nan muna santa, aure abin ƙauna ne.
Haka ne.
To amma duk ya zama tashin hankali.
Allah ya kiyaye.
Ko ina da naku gidan da namu gidan duk komai ya ruɗe. Saboda haka ni nake ganin a matsayina na babba nake so in ga na kashe wannan wutar.
To.
A yayyafa mata ruwa. Tashin hankali da ya taso a naku ɓangaren da namu ɓangaren. Wanda a kashe wannan wutar kowa ya huta. Wannan aure, Malam Musa, ba zai yiwu ba, a yi haƙuri don Allah.
To baba, shi lamarin ka ce ba zai yiwu ba, ai abu na Allah ne, a hannun Allah nake nema.
Eh, a daure, Na'am.
Ba a hannun mutum ba, ko kuwa?
Na'am.
Ko?
Na'am.
Kuma su suka nuna suna ƙaunata, kuma aure ne ba fa fajirci za a yi ba, harka ce ta aure. Raye sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam. Malam Musa. Malam Musa, na ji daɗin kalamin nan naka. Ina daɗa girmama ka. Ina daɗa jin daɗin kalamin nan naka, amma dan Allah, dan Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A daure a kashe wannan wutar, a yi haƙuri da wannan magana aure.
Gaskiya baba, tunda abin ya riga ya zama haka, kun fi son mu rinka keɓewa gefe muna ɓuya muna yin lalata.
A'udhu billahi minash shaitani.
To haka ne mana.
Bismillahir rahmanir rahim.
In ba so ake mi lalata ba, addini bai haramta ba, bai hana ba.
Minash shaitani. Malam Musa, a dalilin ka fa ɗanta abokinka kenan ya bar garin nan, yanzu an neme shi an rasa, an rasa ma ina yake.
A to.
A dalilin ka ne kuma.
To yanzu wannan ai shi yasa kansa. Ni kuma yanzu ba gani ba, ina cikin iyayena ina jin ɗumin su da kuma da ƴan uwana. Ai duk wanda ka ji an ce saki saki to ba wutar bace, a sakan ma in ka ji mutum yana wuta ba wasa bace, a sakan masa.
Ka san komai ina da sanadi, Malam Musa. To yaron nan ya bar garin nan saboda sanadinka.
To.
Ka ce kana son auren uwarsa a matsayinsa na abokinka.
To.
Yau yaron nan an neme shi an rasa.
To shi ya jiyo su wai mahaukaciya da ta yi sautu.
Malam Musa.
Gaskiya baba, magana ta domin Allah.
Ina don Allah don Annabi ka taimaka mana ka kashe wannan wutar ka haƙura da auren nan.
Wallahi gaskiya baba, in ba mutuwa ta yi ba ba zan haƙura da auren nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai dai in mutuwa ta yi. In ko ana bin mutum ma kabari a aure shi zan iya bin ta Kwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna Sai a bi ta?
Sai in je a samu tare.
Malam Musa, wannan wace irin ƙauna ce haka?
Dan in gaya ma ina ƙaunarta ne zan iya bin ta kabari.
Inna lillahi wa
To menene? Nawa aka yi?
Malam Musa, anya ko ba malamai ka shiga akan yarinyar nan ba?
Me ka gani?
Ita ma fa haka muke fama da ita ta baka.
To, so ne kawai. Magana ce kawai, ka san ita magana. Zarar bunu in ka watso ta, in ta yi wa mutum daɗi sai ya ji daɗi. In ka gaya ma fara haka baka, in ka gaya masa sai ya ji daɗin ɗacinta.
Ga ƙauna a tsakiya ta samu da kai da ita.
Eh, Kwarai kuwa.
Amma kuma zagayen 'yan uwa gaba ɗaya da namu da naka duk kowa baya so.
To Allah yana so. In su ba sa so, ni ina so. Shikenan kawai.
Allahu akbar.
Duk wanda ya ce baya son magana auren nan, ba ni da maƙiyi a duniya kamar sa.
Ni baƙi nake ba.
To haka ne mana.
A'a, tsaya ka je. Kai daga jin lafazina ka san baƙi nake.
To a ƙyale nin aure ta ma.
Amma wuta nake so a kashe.
Kai yanzu baba, tsakaninka da girman Allah. Allah yana jin mu yana kallon mu. Dan Allah dan Annabi, yanzu aka kama budurwa yar 17 ba za ka karɓe ba?
Tuni?
Ina?
Tuni?
To kuma yar 17 fa, yarinya yar dima-dima.
A'a.
Ba za ka karɓa ba?
Ai tofan rai ne.
Na?
Karɓar ta ai tofan rai ne.
To ni ma to fatta ai tsirar rai ne.
To amma kai naka fitina zai jawo.
Ni ba fitinanne ba ne.
Kai ba ruwanka da fitina, na yaba da hankalinka.
To sai na yi.
A zagayen 'yan uwanmu gaba ɗaya abin ya zama tashin hankali.
Su je su tada hankali dan Allah, su je su zama su.
Duk wanda ya ce yana yi da ni, ina yi da shi. Wanda ya ce baya yi da ni, wallahi ba na yi da shi.
Kai, tsaya.
Duk matsayinsa, ko gwamna ne yau ya wayi gari ya ce baya ƙaunata, wallahi ba na son sa.
Kai, tsaya.
Ko sarki ne ya ce yau baya ƙaunata, wallahi ba na son sa.
Kai!
Kai, ko adana ni ka kai, ko masu kuɗin garin nan za su taru.
Sarki fa kace.
Na rantse da Allah, ko masu kamfanin simintin nan su ce ba sa ƙaunata, wallahi ba na son su.
Sarki fa kace. Kai, duk maganarsa a bata, sarki kace.
Kuma wallahi ka zage ni zan rama.
Sarki fa kace.
Banda kunya ne ma. Dan yau ne Allah ka sake ka zagen.
Wannan auren ba za a yi ba.
Zan ambato sunan Hausa in zaga.
Wannan auren ba za a yi ba.
Hausa ba.
Ba kuma za a yi ba, zutsiyarka. In kai ɗan zamani ne, ni ɗan da ne. Ka je mu zuba ni da kai. Tsoronka ake ji?
Wallahi.
Zamanancinka, ina da 'yan zamani a ciki wanda za su tattaka ka a nan su yi rugu-rugu da kai.
Wallahi tsaf zan ambato sunan Hausa baba ku in zage.
Hausan?
Eh.
Hausan?
Eh.
Ashe baka da hankali?
Ko in zagi Ma'azu.
Sai dai ka zagi sunan wanda aka to bari dai ni ma kan daga ta taka mu yi saban gaba ɗaya.
Ma'azu tsohon kansila babanku. Ma'azu tsohon kansila.